اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Satin da ya gabata mun ɗauko babi na 69, babu ziyadatu tumaniyati bi tazahir al-adilla, babin abubuwa da za su ƙara maka nutsuwa a ranka idan ka ga dalilai sun bayyana gare ka kan wannan abin. Hadisi na 92 shi makaranta, hadisin Abi Huraira, anna Rasulullahi qala. Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle ya ce, nahanu ahaqu bi shakki min Ibrahim. Mazala yanzu muka fi cancanta, mu muka fi cancanta da mu shakka akan Annabi Ibrahim. Idh qala, lokacin Annabi Ibrahim ya ce, rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Allah nuna min yadda kake raya matattu. Qala awalam tu'min, Allah ya ce wai shin baka yi imani ba ne? Qala bala, ya ce a ya Allah na yi imani, walakin sai dai liyatma'inna qalbi, ina tambayar a nuna min ne dan zuciya ta ƙara nutsuwa. Wannan gabar mun tattauna ta doguwa, mun kama ganin malamai game da abin da ake nufi da muka fi cancanta da shakka ba Annabi Ibrahim ba. Cewa manzo Allah yana nufi in dai har kuna tunanin zan yi shakka, to ku yi tunanin Annabi Ibrahim zai yi shakka. Amma in dai kun san ni ba zan yi shakka ba game da Allah zai raya matattu ba, to haka ma Annabi Ibrahim shi ma ba zai yi shakka ba. Wannan shine bayanai dogaye da muka yi ko? A sai wa yarhamullahu Lutan. Annabi na biyu shine Allah ya ji kan Annabi Lut, Allah ya masa rahama. Laqad kana ya'awi ila rukunin shadid. Annabi Lut ya kasance yana karkatuwa zuwa ga wani ginshiki mai ƙarfi. Abin da ya faru Annabi Lut ya faɗi wannan shine abin da za mu ji yanzu. A cikin littafin qisasul anbiya, akwai littafin qisasul anbiya na Abul Fida Ismail bin Umar ibn Kathir a shafi na 162 ya kawo qissar Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Yace Annabi Lut shine Lut ibn Haran bin Tarih. Annabi Lut sunan mahaifinsa Haran, baban Annabi Lut kuma sunan mahaifinsa Tarih. Tarih ɗin nan shine Azara baban Annabi Ibrahim. Ku gane? Kenan sai ka ce da Annabi Lut da Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim baffan Annabi Lut ne. Saboda da Annabi Ibrahim da Haran baban Annabi Lut babansu ɗaya Azara. Kenan kaga Annabi Lut yana matsayin ɗa a wajen Annabi Ibrahim. Kenan Annabi Ibrahim baffan Annabi Lut ne. An gane? Sannan a shi kuma sunansa Lut. Hakan nan shine abin da Allah ya kira shi cikin Qur'ani, kuma shine abin da duk malaman tarihi suka nakalto. Ba a ce na da wani suna daban ba in ban da Lut. Wannan shine sunan da kusan duk littafan tafsiri suka ambata, kuma shi littafan tarihi suka ambata sunan shi Lut. Annabi Lut alayhi salatu wassalam ya da zango tare da Annabi Ibrahim, dan ya ba Annabi Ibrahim zuwa ga Gur Zugur. Abin da ake cewa Gur Zugur shine inda yanzu ake ce mishi Dead Sea. In ka bi nahiyar garin Isra'il akwai inda ake ce Dead Sea. Dead Sea yana tsakanin in ka bar nahiyar garin Makka ka tinkari a ɓangaren ƙasar Filistin sai Isra'il. To a wannan yankin ana aka samu Dead Sea, kamar yadda wannan magana tana cikin Bible ma, magana doguwa kan kissar su wayannan mutanen na inda wanda mutanen Gur Zugar, mutanen Dead Sea. To a lokacin da Annabi Lut alayhi salatu wassalam ya rayu a wannan wajen, ita ce babbar gari da haka duk sauran garuruwa ma suna jinginuwa ne zuwa ga wannan ƙaryar Sadum wadda take cikin Gurzugur, wadda Annabi Lut alayhi salatu wassalam ya rayu, ita ne babban gari. To mutanen garin Annabi Lut ya ja tarar da wasu mutane wadda ba su da kirki, min afjarin nas, mutane ne wadda matsiyatan mutane ne, mutane ne wadda ba su da albarka, fajiran mutane ne, ba su da kirki. Bayan rashin kirkin sannan kuma arna ne, ga kafirci Allah. Sannan suna da wasu ɗabi'u marasa kyau, da gaske akwai fashi da makami, yaqta'una sabil, suna tara hanya su fashi da makami. Sannan a bayan wannan kuma duk wani abu da ka sani ɗabi'a mara kyau Suna yi. Sata halin su ne. An gane? Sannan kuma mafi muni bayan shirka da Allah shine ya harkar luwaɗi. Ɗan luwaɗi ne. Mazan su suna neman maza, neman mazan da maza suke sai zama ba su damu da matayensu ba. Kawai namiji sai ke neman namiji, namiji ke neman namiji, ke neman namiji, ke neman namiji. To sai zama matan su kuma an bar su hakan nan ba a biya musu buƙata. To su ma sai suka samu wata fikira na su ma to suna neman junan su mana. Tunda su maza sun ware kan suna neman juna, to mu ma mu koma muna neman junan mu. Wanda yasa mazan su matan su ma suka fada haikan maɗigo kuma. Wannan ɗabi'ar da suka fara nan, namiji nemi namiji, mace ta nemi mace. Malamai suka ce tun da aka halicci Annabi Adam alayhi salatu wasallam aka saukar da shi duniya, ba a taɓa samun wata al'umma suna wannan ɗabi'ar ba sai su. Ba a shi sa Allah ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Duk tun tarihin duniya ba a taɓa samun wanda ya luwaɗi ba sai su. Su suka fara yi. Sannan Annabi Lut da Allah mai sarki da ya zo garin da ƙasar Iraki, da ya zo garin farko abin da ya fara ƙi shine a cire musu bautar wani Allah cikin tunaninsu. To da haka sai fara kiransu zuwa ga bautar Allah da hana su bautar wani. Bayan nan ya ce kuma sannan duk wasu abubuwa marasa kyau da kuke yi na muharramat, abubuwa munana, ku bar su. Sannan alfawahish, wannan neman maza da kuke, ku daina. Mata da suke neman mata, ku daina. To amma saboda taurin kan mutanen, sai suka ci gaba da wannan renin hankalin nasu, wannan barnar, wannan ta'addanci suka ci gaba da yi, da ƙetar iyakar Allah, da fajircin da kafircin, babu wanda suka bari. A idan ka duba Qisasul Anbiya na Sadisu Abu Aziz, shafi na 113, yake cewa Annabi Lut ya yi imani da babbansa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kuma ya yi hijira da Annabi Ibrahim daga ƙasar Iraq zuwa ƙasar Sham. A wancan lokacin Filistin tana cikin ƙasashen Sham. To da haka Allah maɗaukin sarki da ya zama Annabi Lut ya ba Annabi Ibrahim zuwa ƙasar Sham, Filistin, to sai Allah ya ba wa Annabi Lut ma annabta. Da yake ya fi sa Allah ya ce fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi. Annabi Lut ya yi imani da Annabi Ibrahim. Da haka sai imani da Annabi Ibrahim suka je wannan garin, Allah sai ba wa Annabi Lut ma annabta. Ya ba Annabi Lut ma annabta, sai aka tura shi zuwa ƙasar Sadum. Dan haka Allah ya tura shi ne saboda irin ayyukan da suke na aika-aika, abubuwan da muka ambata a baya. To amma da yayi kira yayi kira suka ƙi, suka dinga barna iya barna, Allah masarki sai ya ruguza garin. Allah ya rusa su, ya kashe su gaba ɗaya. A har yanzu a lokacin da Sayu Abu Aziz yake wannan maganar, yace har yanzu in ka je wucewa ta garin, babu abin da garin yake illa ɗoyi, mummunan wari da ɗoyi. Kuma sannan tekun da ke wajen Dead Sea da yake da aka ɗaga garin aka cire shi, an gane, faja'alna aliyaha safila amtarna alaihim hijaratan min sijil. Da aka ɗaga garin aka kife shi, sai zama kife wanda aka yi an samu kwari a wajen, sai aka samu teku. Wannan ruwan babu abin da yake rayuwa a wajen. Idan za ka ɗauki dabba mai rai ka jefa ta a ruwan, kana jefa ta ko sukan ba ta mutu, saboda Allah maɗaukin sarki ya kashe wajen. Idan kai shuka a ƙasar ba za ta fito ba. In ka je wucewa ta wajen, har yanzu ƙasar wari take yi saboda ƙazantar abin da suka aikata. Al-Walid ibn Abdul Malik yana daga cikin kulafa da aka yi na Daular Umawiyya, yake cewa ba dan Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin abin da mutanen Annabi Lut suka yi ba, ba dan Allah ya gaya mana ba, wallahi ya ce ma zanantu anna dhakaran yaghlu zakaran. Wannan Walid fa ɗaya daga cikin khalifofi fa, yana cikin khulafa, yake cewa ba dan Allah ya ba mu labari cewa mutanen Annabi Lut sun nemi maza ƴan uwansu ba, ya ce ni ban taɓa tunani na mutum namiji zai iya tunani wai ya zo ya haura wa namiji ya neme shi ba. Ni ban taɓa tunanin mutum zai wannan tunanin ba. To amma da Allah ya ba mu labari sai ya zama wasu mutane kenan an yi wasu ƴan ta'adda a baya wanda suka taɓa yin wannan abin. Shine har ma mutum zai tunanin cewa fa ashe fa namiji zai iya yiwuwa ma ya gwada neman namiji. Yace amma ba da haka ba, a tunanin mutum ai ba zai taɓa kawowa namiji zai nemi namiji ba yi, ba zai taɓa kawowa ba yi. Shi yasa yake cewa fa hadha lam yakun banu adama ya'huduhu wala ta'allafahu. Yake cewa dan adam bai tunaninsa baya ka masa wannan, kuma ba zai iya tunanin wani abu irin wannan zai iya faruwa ma da shi a ce namiji ya zo ya neme shi ko namiji ne ko ya je nemi namiji ba ma. Da haka da suka ƙi bari, aka musu wa'azi suka ƙi bari, aka musu nasiha suka ƙi bari. Da haka Allah maɗaukin sarki sai aiko musu azabarsa da idan ta zo baya mai data.
Al'umma ɗaya Allah maɗaukin sarki ya turo azaba suka imani ya ƙyale su, shine qauma Yunus. Amma kowanne al'umma in dai azaba ta zo musu, Allah sai ya saukar da ita gare su. Da haka Allah masarki ya saukar musu azaba dan ya ba da misali cewa duk wanda zai irin wannan ɗabi'ar tasu a yanzu da irin wannan halin nasu a yanzu, to Allah maɗaukin sarki zai iya masa azaba irin azaba da ya mutu Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Kai ba dan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana addu'a ba, ya ce Allah kada ka halakar da al'umma ta a lokaci guda, ai da yanzu wani labarin ake yi. Allah da an kifa duniya, mutum zaka samu an san shi a anguwa luwaɗi yake, an sani, kuma wai yana zuwa ya zauna da mutane a yi hira da shi a tafa da shi, ƙazami kawai. Ai akan shi kaɗai Allah zai kife, wallahi akan ɗan luwaɗi ɗaya Allah yana ya kife baron Allah. Kai din Najeriya Allah yana kife ta akan ɗan luwaɗi guda ɗaya. Saboda malamai suka ce, wasu malamai suna ga in fa ka cire shirka babu wani laifi mafi muni sama da luwaɗi. Wannan shine fahimtar wasu malamai. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, juzi na 6 shafin 606 yake cewa Allah masarki lokacin da ya nufaci zai halakar da wayannan mutanen saboda luwaɗin da suke yi, Allah sai ya turo malaika Jibril da Mika'il da Israfil zuwa ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, kenan baffan Annabi Lut. Ya karɓi baƙuntan su, ya musu goma ta arziki. A lokacin suka masa albishir da cewa matar shi za ta haifu, har ma take cewa ala alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha inna hadha la shay'un ajib. Qala ta'jabina min amri Allah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Tace yanzu zan haihu ina tsohuwa bakarara mai shekara 80, ga nan mijina kuma tsoho dattijo mai shekara 120. Kai, wannan fa abun mamaki ne. Sai suka ce mata, ya dattijuwa, kina mamaki game da al'amarin Allah? Amincin Allah da jinkan Allah ya tabbata gare ku ya ku iyalan gidan Annabi Ibrahim. Da haka da suka zo wajen Lut, shi ma ya karɓa kuntun su, ya musu goma ta arziki. To abin da ya faru shine matarsa ba ta da kirki. Shi yasa Allah ya ce wa daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanata huma. Allah ya ce matar Allah ya buga mana ya buga arna misali game da matar Annabi Lut da matar Annabi Nuh, suna ƙarƙashin bayin Allah na ƙwarai. Allah ne fa ya ce kanata tahta abdaini min ibadina salihain. Allah da kanshi ya ce annabawa ne mutanen ƙwarai, mutanen kirki. Fa khanatahuma, amma sai suka ha'inci annabawan Allah. Da aka fa lam yughni anhuma min Allah shay'a. Wannan ha'incin da suka yi ba su cutar da Allah komai ba, bai amfani da su komai daga Allah ba. Wa qila dukulan nar ma'a dakhilin. Allah ya ce ku shiga wuta tare da arna masu shiga wuta. To da haka da ta ga wayannan annabawa su zo a suran, astaghfirullah, da matar ta ga mala'ikun nan sun zo a suran mutane farare kyawawa, to dama sun yi wata yarjejeniya da ita matar. Idan kin ga yayi baki to ki sanar da mu, saboda duk garin ya lalace kawai. Gaba ɗaya garin fa babu wani mutumin ƙwarai, duk garin ya lalace kawai. Da aka sai ta musu alama, akwai wanda suke zaune a ƙofar gidansa, in ta ɗauki duwatsu ta wurga ko ta yi wata alama sai su gane cewa yayi baki, da aka sai su shigo. Da haka wayannan mutanen da suka shigo, matar sai ta fita ta je ta gaya wa wayannan fasikan cewa fa ga nan wasu mutane kyawawa farare sun zo su. Da haka su wayannan mutanen sai suka yi tsammani ai yanzu shikenan kifi ya faɗi gasasshe, nama ya faɗo gashin da gashin zo har garinmu, har gidan Annabi Lut. To da suka zo wajen Annabi Lut suke so su shigo gidansa su masa wannan ta'addancin. Ya zo aka turo mai cewa ana magana da shi, da ya fito sai ga mutanen garin gaba ɗayansu a kiɗime, suna cikin maye na sha'awa. Wannan ya riƙe al'aurarsa, wannan ya danna al'aurarsa ta tashi, dan sun ji an ce akwai mazaje a cikin gidan. Sai ke cewa ha'ula'i banati hunna atharu lakum, ganan ƴaƴana mata. Wasu malamai suka ce ƴaƴansa mata wanda ya haifa a cikinsa da cikin gidansa. Wasu suka ce a duk wani annabi uban al'ummarsa ne ai. Ga ƴaƴana nan mata ƴan gari su suka fi tsafta gare ku. Fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wala tukhzuni fi dhaifi, kada ku kunyata ni cikin baƙi na. Alaysa minkum rajulun rashid, alaysa minkum rajulun, kun ji? Yanzu duk cikin kun nan babu mutum ƙwaya ɗaya shiryayye. Da wannan malamai suka ce duk mutanen garin fasikai ne, babu mutum ɗaya mutumin ƙwarai. Shi yasa yake cewa law anna li bikum quwwatan, a lokacin ne ya faɗi wannan.
Wa laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nuridu. Suka ce a mu ka sani babu da matsala da matanka, ba mu bukatan mata, an mata ne ba ga sanan ma duk ma muna da su a gidajenmu ba. Kai ka san me muke so, maza muke so. To a lokacin ne ya rasa yadda zai, shi kadai ne kuma babu wanda zai taimaka masa, babu wanda zai agaza masa. Wanda dama ya kamata ya taimaka mar matar ce kuma ita ma ta bauɗe. Yace law anna li bikum quwwatan, da ce ina da ƙarfi a kanku da zan iya hana ku ku zo ku mun wannan ta'addancin a baƙina, aw awi ila rukunin shadid, ko kuma ina da wasu ƴan uwa da za su taimaka min, in nemi agajin su da taimakon su, agaza mu su taimaka min wajen ba wa baƙina kariya, wallahi da na nemo ƴan uwan nan nawa. To amma ina gaya muku shi ɗan Iraki ne, yanzu kuma ya zo Filistin, Sadum, a nan yake rayuwa. Kaga bai da ƴan uwa ai, bai da dangi. Dan haka mala'ikun sai suka ce ya Lutu, inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk. Cikin suratul Hud ko suka ce mu fa annabawan Allah ne, da haka ba za su iya zowa zuwa gare ka ba. Da haka fa asri bi ahlika bi qat'in min al-layl, ka ɗauki iyalanka a wani yankin dare ku tafi. Wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak, kada kowa ya juya a cikin ku duk karan da zai ji, amma matarka za ta juya. Innahu musibuha ma asabahum, duk abin da ya same su na halaka mutanen garin zai same ta. Inna mau'iduhum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Ai alƙawarin da aka yi za a gama halakar da su wayewa zuwa wayewar gari ne fa. Wayewar garin da dan da asuba ne aka fara aikin halakar da su. Da haka haka Allah madaukin sarki ya rarrashi Annabi Lut, wannan annabawa suka rarrashi Annabi Lut alayhi salatu wassalam, amma mutanen nan suka matsa suka matsa. Malamai suka ce Ibn Hajar yake cewa babu wani mutumi a cikin Sadum, duk Sadum, duk girman ƙaryata Sadum, babu wani mutumi da zaka ce wannan mutumin ya haɗa nasaba, ya haɗa jini da Annabi Lut, babu shi. Shi kaɗai ne a garin. Saboda na gaya muku dama sun taho ne daga Iraki, shi da Annabi Ibrahim, shi ya tsaya a Sadum, Annabi Ibrahim ya wuce ƙasashen Filistin. Da aka fito daga Iraki, shi ya tsaya a Sadum. Da haka abin da Allah maɗaukin sarki yake nufi cewa law anna li bikum quwwa, inda ce na da wani ƙarfi, aw awi ila rukunin shadid, malamai suka ce ai wa qaribun wa ashira, da a ce ina da dangi, ina da ƴan uwana wanda za su taimaka min, su bani kariya daga abin da kuke so ku min, su katange baƙina daga irin wannan aika aikan. Ai ba wanda yake so a ci masa mutunci, a ciwo baƙinsa mutunci a gabansa. Ai babu wanda yake son wannan a ciwo baƙinsa mutunci a gabansa. Akwai ruwayar shi wannan hadisin yana Tirmizi, hadisi na 3116, yana Ahmad ma juzi na 2 shafi na 533. Hadisi ne ingantacce, Ahmad Shakir ya inganta shi a cikin a takriji da yawa Musnad. Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Lutu, Annabi Lutu ya ce, law anna li bikum quwwa, inda a ce ina da ƙarfi da zan hana ku ciwo baki na mutunci, aw awi ila rukunin shadid, ko kuma ina da wasu dangi, ina da wani rukuni, ina da wani ginshiki da zan karkatu zuwa gare shi ya sama min kariya daga irin ta'addanci da kuke so kuwa baki na. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa fa innahu kana ya'wi ila rukunin shadid. Manzo ya ce ai dama Annabi Lutu ya kasance yana mai karkatuwa zuwa ga wani ginshiki mai ƙarfi, shine Allah. Walakinahu aniya ashiratahu. Amma a nan da yake nufin da yana da wani ƙarfi wanda zai karkatu zuwa gare shi agaza masa shine danginsa. Daga lokacin manzo Allah ya ce fa ma ba'athallahu nabiyyan illa fi dhurriyyatin min qaumihi. Tun daga kan Annabi Lutu da ya nemi taimakon ƴan uwansa, babu wanda za su taimaka masa. Daga kan Annabi Lutu Allah bai sake turo wani annabi ba face a cikin danginsa, kabilarsa, garinsa, yaransa. So Annabi Lutu ya samu matsala a can. Shi yasa akwai ruwaya Ibn Mirdawaihi ya ce min ta wannan hadisin yake cewa alam tara ila qaumi Shu'aib, ba ga ma faɗin Annabi Shu'aib da ya zo a bayan Annabi Lutu ba, ya ce suka ce walaula rahaduka larjamnaka ma anta alaina bi aziz, ba dan danginka ba da sai muka rajamu, ai kai ka san ba za ka gagare mu ba. Kaga kenan wanda yake tabbatar da kenan danginka da kabilarka suna da tasiri ma rayuwarka idan kana rayuwa cikin danginka da kabilarka. Imam An-Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim juzi na farko shafi na 423 ya ce annabi fa Lut ba wai faɗin da yake cewa law anna li bikum quwwa aw awi la rukum, ba wai ya kawar da kai daga Allah ba ne da yake cewa da ina da dangi da za su agaza mu Da su sun agaza mu wajen bawa baki na kariya, ba fa wai ya kauce wa Allah ba ne, sai dai innama qala dhalika litatayyib qulub al-adyafi. Annabi Lut ya faɗi haka ne a gaban baƙinsa saboda ya sama musu jin daɗi a ransa, su gane cewa akwai wani ƙoƙari da yake sanyi bayan neman taimako da a wajen Allah. Shi a karan kansa matsayinsa na ɗan adam akwai wani ƙoƙari da yake son yi, inda a cina da dangi ai da sun haɗa ƙarfi da ƙarfi sun ba su kariya, ai wannan zai sa kaga baƙin su ɗan samu nutsuwa a cikin zuciyarsu. Har yake cewa ma zai iya yiwuwa ya karkata zuwa ga Allah a cikin zuciya, tsakanin shi Allah ya karkata zuwa ga Allah. Wannan karkatuwar Annabi Lut a cikin zuciyarsa, karkatuwarsa zuwa ga Allah wani abu ne da cewa su baƙin ba za su iya gani ba. Yanzu duk tawakkali na ga Allah cikin zuciyata babu wanda yake gani a nan, amma abin da zan gaya maka kai in sama maka nutsuwa in ka nemi taimako a wajena shi zan gaya maka. In nace maka a ai ba matsala, ai na dogara ga Allah game da wannan matsalar, amma zaka so in gaya maka wani abu kai da zai sa maka nutsuwa ai ko? Yanzu misali mutum ne aka mai sharri cewa yayi abu, sai ka same shi ka ce wani na ji an maka shi, ya ce eh wallahi wani ni na san ban yi ba, na dogara ga Allah, Allah ya san me gaskiya ai, Allah ya san ban yi ba ai. Sai ya ce ƙwarai Allah ya san haka, amma ai mutane ba san haka ba, ka kai ƙara. Yanzu me yake so ya gaya maka bayan dogaranka ga Allah a zahiri kai wani hoɓɓasa? Shine abin da Annabi Lut yake nufi a nan. Muhammad Ali Usaimin a cikin sharhin da ya Sahih Muslim juzi na farko shafi 313 ya ce duk yanda mutum ya kai da takawarsa, mutum ya kai da tabbatuwa kan addini, mutum ya kai da jajircewa, akwai lokacin da zai shiga tsanani da kunci da damuwa, wani abin ya manta a cikin kwakwalwarsa, wani abin ya mance shi a kwakwalwarsa. Yace wannan kowane ɗan adam yana faruwa da shi. Ya ɗan adam ya shiga wani tsananin sai ya manta da wani abu da yake kusa da shi. Bari in ba ku misali, yanzu idan za ka yi aure, idan mutum auren shi ya kusa, sai ga ya manta yawa makwabcin shi kati ba, amma ya buga mutumin da yake Abuja waya, ya sa kati a mota an kai mai. Haka ne? Abokanansa da ke suke an mutanen da suke anguwa da sai suka ana taro ce wani gidan wani da su aka yi, sai a ce aure ba zai yi ba, wani baka ga an bai ce wallahi kai ne ya kai na ne ya ɗau zafi. Kun kula? Kai karan kanka abu yana faruwa da kai, ka manta da wani abin da ya kamata ka yi, sai hankalinka ya da suka ce Allahu akbar, kaga fa ga abin fa da ma ya kamata ne faɗa zufa, amma da yake na kiɗime na ruɗe sai na manta da abu kaza. Allah ya sa mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi haka ya faru da shi, kamar yadda hadisin Abi Musa al-Ash'ari na cikin Sahih Bukhari hadisi na 1059, yana Sahih Muslim hadisi na 912. Lokacin da aka sami kisfewar rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana sauri. Aka ce ya manzo Allah ya ce ba wani rana ta kisfe, ina jin tsoron kada fa kiyama ce ta tashi. A lokacin Annabi ai ya san kiyama akwai alamomi, akwai ashraq, akwai alama, ai duk ba su bayyana ba ai. Dujal bai fito ba, ba a samu fitowar dabbatul ard ba, ba a samu jijjigan ƙasa ba, ba a samu mata sun yawa ba, a samu. Annabi ya san da wannan, amma da yake manzo Allah ya ga rana ta rashin lafiya, an samu kusufin rana, manzo Allah sai ya tsorata. Tsoratar ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta da wannan ashraq da alama da sai sun faru kiyama za ta tashi, yake ganin cewa kiyama ce ma ta tashi. Ya faru da manzo Allah ma kenan ba? Kenan hakan yana iya faruwa da mutum, ko irin mutum ne. To irin wannan ne ya faru da Annabi Lut alaihi salatu wasallam, saboda ya riga ya shiga cikin damuwa sai ya manta da ya koma ya ci da koma ga Allah, sai ya fara tunanin inda yana da dangi a zahiri za su taimaka masa. Akwai littafin Imam Shahin wanda ake ce masa Fathul Mun'im bi Fawaid Muslim, yayi sharhin Sahih Muslim, Muhammad Shahin, shi sai littafin Fathul Mun'im yake cewa da yake sharhin wannan hadisin a cikin sharhin Sahih Muslim yake cewa wa amma Lutun, amma Annabi Lut ya ce fa kana ya'awi wa yarji'u fi mihnatihi ila Allah. A cikin damuwarsa da faɗan da kuncinsa ya karkata ya koma ga Allah. Ala aksi ma fahimtum, yake cewa Imam Shahin yake cewa amma mutane sukan fahimci cewa kamar Annabi Lut bai koma zuwa ga Allah ba, ya koma ya nemi taimakon danginsa. Yace ba haka ba ne, ya koma zuwa ga Allah. Yace walakin qala zalika i'tizaran li dhayfihi, ya faɗi haka ne domin ya nemi ya nuna wa dan abin nan bakinsa cewa yana iya ƙoƙarin abin da zai iya, ya samu uzuri a wajen su na yana ƙoƙarin abin da zai iya a zahirin ya ba su kariya. Dan haka dukkan wani mutum kuma fi annahu yuhibbu himayatuhu, yana so ya ga ya ba su kariya mimma yamliku, lakinnahu fi qararati nafsi kana mu'tamidan ala rukunil matin huwa Allah. Nam Shahin Yake cewa yayi ne dan ya sama musu nutsuwa su bakin nasa, cewa yana so ya ba su kariya, amma ya gaya musu haka ne saboda ya sama musu nutsuwa, amma a cikin zuciyarsa ya karkata zuwa ga rukuni mai ƙarfi, zuwa ga gishi mai ƙarfi, shine Allah. Mutanen Annabi Lut, in kana neman mutane fasikai, ba ma kawai luwaɗin suke ba, amma daga cikin babba babban laifinsu akwai luwaɗi. Misali yanzu kamar idan ka cikin suratul Araf aya ta 80 zuwa 82, Allah ya ce wa Lutan idh qala liqaumihi. Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna musu yayin da Annabi Lut yake ce mutanansa, ata'atuna alfahishata, yanzu kukan zo ku aikata wata mummunar alfasha wadda ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. A gabaninku ba a taɓa samun wata al'umma ta aikata irin wannan ta'addancin na namiji ne namiji ba. Atatuna a innakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa. Yanzu ku nan ne kuke zuwa ku zakkewa maza a babin sha'awar ku, ba mata ba, ku bar mata ku zo ku nemi maza. Bal antum qaumun musrifun. Ce kai, gaskiya ku mutane ne wadda mabarnata ne. Wannan ga ya tabbatar da cewa ƴan luwaɗi ne. Haka nan cikin suratul Hud ma aya ta 78 zuwa aya ta 80, Allah ya ce walamma ja'a rusuluna Lutan, lokacin da baƙin mu suka zo Annabi si'a bihim wa daqa bihim zar'an, sai ya shiga cikin damuwa da kunci saboda ya san yanzu mutanen su za su kawo hari. Wa qala hadha yawmun asib, ya ce kai, baki sun shigo gidana yau, gaskiya rana ce mai wahala gare ni. Wajahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, mutanensa suka ji labari kuwa suka taho suna sauri suna gaggawa zuwa gidan Annabi Lut. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Allah ya ce a dama ba a ranar suka fara ba, dama mutanen sun kasance ma'aikata masu aikata alfasha ne tun dama dama sun aikata mummunan aiki. Qala ya qaumi, Annabi Lut sai ya ce musu ya ku mutane na, haula'i banati, ga na ƴaƴana mata, hunna atharu lakum, su suka fi tsafta gare ku, fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wala tukzuni fi dhaifi, kada ku kunyata ni cikin baƙina. Alaysa minkum rajulun rashid, dan Allah ya cikin ku babu mutum ɗaya shiryayye? Qala, sai suka ce laqad alimta, ai kai ka sani, ma bala ma lana fi banatika min haqqin, ba mu da wani buƙata a wajen matanka, ai ƴaƴanka mata ba mu da buƙata da su ai. In wa innaka la ta'lamu ma nuridu, kai ka san abin da muke ne, mu maza muke so. Qala, sai ya ce lo anna li bikum quwwa, inda a ce ina da wani ƙarfi da zan hana ku, aw awi ila rukunin shadid, ko kuma ina da dangi yan wana da zan karkata su su taimaka min su hana ku yin wannan ta'addancin, wallahi da na nemi agajin su. Haka nan cikin suratul Hijr ma aya ta 67 zuwa aya ta 72, Allah ya ce wa ja'a ahlul Madinati yastabshirun, mutanen garin aka dinga yawata, aka ana musu albishir, ana musu albishir cewa ai Annabi Lut yayi baki maza kyawawa. Qala inna haula idayfi fala tafdahun, da suka zo suna ta albishir sai ya ce dan Allah haula idayfi, ya fito ƙofar gida ya ce wannan fa baki na ne, fala tafdahuni, kada ku kunyata ni a cikin baki na mana, wattaqullaha wala tukuzun, ku kiyaye dokokin Allah, kada ku kunyata ni, kada ku sa ni cikin bakin ciki da damuwa. Qala awalam nan haka ani da alamin, shin ba mu hana ka saukar da baki ba? Qala haula'i banati in kuntum fa'ilin, ya ce idan ma abin da kuke so ku yi na saduwan to gashin 'ya'yana mata ku je ku aura ku sadu da su. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah da kanshi ya ce ya Muhammad, ina rantsuwa da rayuwar da na ara maka, wallahi inji Allah, a lokacin da suka taho suna cikin maye da magagi na sha'awar kawai sai sun yi luwaɗi. Shi yasa malamai suka ce ɗan luwaɗi idan ya sha'awar tashi zai yi luwaɗin ya fi mazinaci rikicewa. A cikin suratul Shu'ara aya ta 165 zuwa 166, Allah ya ce ata'atuna dhukurana min al'alamin, yanzu kukan zo wa mata daga duk halittun da ne a duniya, ga kukan zo ku zakewa maza daga cikin duk halittun da ne. Allah ya ce ga nan halittu, a cikin halittu ku zo ku dinga zakewa maza cikin halittuna, ku maza za ku dinga nema. Wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, ku dinga barin abin da Allah ya halatta muku a jikin matayenku. Bal antum qaumun adun, Allah ya ce wallahi tabbas ku mutane masu ƙetare iyakokin Allah. Haka na cikin suratul Namli aya ta 54 zuwa aya ta 55, ba fa tafsiri muke ba, karatu ne kawo mu. Walutan idh qala liqaumihi, Allah ya ce tana musu ya Muhammad, lokacin da Annabi Lut yake cewa mutanansa ata'atuna al-fahishata wa antum tubsiruna, yanzu kan zo ku aikata alfasha alhali kuna gani. A innakum lata'atuna rijala shahwatan min dunin nisa, yanzu kan zo ku zakkiwa maza ku bar mata. Bal antum qaumun tajhaluna, Allah ya ce ku mutane da kun jahilci al'amura.
Wannan ayar malamai suka ce duk ɗan luwaɗi, duk iliminsa, ko da professor ne ko emeritus ne, jahili ne. Duk wanda zai zo yana samun namiji, me za ka taɓa jikin namiji ka ji daɗi? Katako da katako. Eh mana, me abin sha'awa a jikin namiji? Irin ka irin shi, katako da katako, me abin sha'awa? Wajen da yake tutu, yake bayan gari, shi ma yana siya toshe hanci. Amma kai zo kana taruwa da namiji, tarawa da namiji da wajen. Wannan shi laifin su na fari, luwaɗi. Laifi na biyu, ƙaryata annaban Allah ma suke. Wannan shi ɓarnar ta biyu. In annabin Allah su ƙaryata shi. Misali, in ka duba cikin suratul shu'ara aya ta 160 zuwa 164, Allah ya ce kazzabat qaumu lutin mursalina. Allah ya ce mutanen annabi Lut sun ƙaryata manzanni duka. In ka ƙaryata annabin Allah ƙwaya ɗaya, to duk annabawan Allah ka ƙaryata su. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin bi rusulihi. Shi yasa an ƙaryata annabin Allah ƙwaya ɗaya, duk annabawan Allah ka ƙaryata, saboda duk saƙon su ɗaya ne. An gane? Saƙo ɗaya suke isarwa zuwa ga bayinsa. Idh qala lahum akuhum lutun ala tattaquna. Allah ya ce tunan lokacin dan uwansu Lut ya ce musu, wai ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? A innakum inni lakum rasulun amin. Yace ni fa ku sani manzon Allah ne kuma amintacci. Fattaqullaha wa ati'uni, ku kiyaye dokokin Allah, ni kuma ku min biyayya. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ni bana neman ku biya ni kuɗin wannan da'awa da nake yi. In ajri illa ala rabbil alamin, ladana yana wajen ubangijin halittu gaba ɗaya. Cikin suratul qamari Allah ya magana akan cikin suratul qamar aya 33, kazzabat qaumu lutin bin nuzur. Allah ya ce kazzabat qaumu lutin bin nuzur. Allah ya ce mutanen annabi Lut sun ƙaryata masu gargaɗi. Annabi Lut ne ya zo musu gargaɗi amma sai ƙaryata shi. Da haka dai sun ƙaryata annabawa duka. Sannan aikin su na uku shine barayi ne, yan fashi da makami ne. Misali, cikin suratul Ankabut aya ta 28 zuwa 29, Allah ya ce wa lutan, annabi Lut iz qala liqaumihi, tuna yayin da yake cewa mutanansa, innakum lata'tuna alfahishata, kukan zo ku aikata alfashar da ma sabaqakum biha min ahadi min alalamin, babu wani wata al'umma da suka aikata irin wannan gabaninku. A innakum lata'tuna rijala, ku kukan zo ku sadu da mazaje, wa taqta'una sabila, sannan kuna datse hanya ku yi fashi. Wa ta'atuna fi nadikumul munkar, sannan kukan zo wa kiraye kirayen ku munana. Fama kana jawaba qaumihi, ansa da za su ba annabi Lut shine illa an qalu, face sai suka ce i'tina bi azabillah. To wai in dai wannan ne ya dame ka, to a kawo mana azabar Allah. Kaga sai ma daina Allah fa, ka kawo mana azabar Allah in kunta minas sadiqin, in kai mai gaskiya ne. In ba ka mana azaba to kai ba mai gaskiya ba ne. Salisu Abu Aziz a cikin Qisasul Anbiya yake cewa alwadihu anna al-fasad wa ad-dalal taghlibu ala sulukihim wa ahwalihim rijaluhum wa nisa'ihim. Yake cewa a zahirin ayar ka kula da yake cewa alaysa minkum rajulun rashid, ya ce wannan yake tabbatar maka cewa barnar su da batar su da lalacewar tarbiyyar su da lalacewar halin su, mazan su da yaran su da dattawan su da ƙananan su da matan su gaba ɗaya 'yan iska ne, dukkan su fasikai ne. Ba mutum ɗaya da ya zo yake so ya taimaka annabi Lutu. Fal qa'idatu indahum anamil fasad, annama hiya al fasadu. Ƙa'ida a wajen mutanen garin gaba ɗaya shine kawai promotion ɗin barna kawai. Min shizuz an tajida lil khairi fihim atharan. Yace abu ne da zai baka mamaki. Abu ne da zai baka mamaki a ce al'umma gaba ɗaya a rasa mutumin kirki. Kai, wa'annan sun cika yin iska. Shi yasa fa annabi yake suka ce masa akhriju ala lutin min qaryatikum, ku fitar da annabi Lutu da ɗan tsirarin tawagarsa, innahum min qaryatikum, daga cikin garinku, innahum unasun yatatahharuna, su mutane wanda suna tsaftace kansu ne, mu kuma mun sani masu datti ne, a barin mu ta daudan mu kawai. Abdullahi dan Abbas ya ce wayannan mutanen bayan wannan abin da Allah ya ambata suna da wasu munanan halaye. Abu na farko shine idan za su yi kashi, yanzu kamar muna zaune hakan nan, kawai mutum sai ya tsakiyar hanya sai ya cire wandon shi fara kashi. Abin da ya jawo luwaɗin kenan yi. Su ba su kunyar cire al'aura, buɗe al'aura. Za su zo tsakiyar layi ya tagawwaduna a fi tsariƙi fi tsuruqat, a kan hanya za su zo su zauna su fara kashi.
Wata ashjar musmira, idan aka samu itacuwa masu amfani, masu cire tsirai kamar mangoro da bine da waye, zo su dinga yin kashi. Sannan sukan zo bakin gaɓar ruwa, nan ma su yi kashi. Sannan idan za su yi kashi, kafin su tsugunna, yanzu muna zaune ne mutum zai kashi, ko muna zaune a majalisa sai ce, "To jama'a, zan ɗan yi kashi." Ya to sai ya ɗan matsa gaban mu kaɗan kawai, sai ya ɗaga wandon shi kawai, sai ya tsuguna ya fara kashi. Sannan idan suna zaune a waje ɗaya, dukkan su kamar competition ake na tusa. In wanda da kafa ya fafar fafar fafar, wannan ma sai da kafa sai suit, wani daga ya fafar fafar, wannan daga ya boot, haka suke. Sannan wal liwadu wala damu fi riqabi wa yakda'una an-nas bil hasa. Sannan kuma idan aka musu mutuwa suna ta kaka, ta ihu ihu. Sannan kuma suna jifan junansu da tsakuwa da manzo Allah ya hana mu. Sannan kuma idan za a yi luwaɗi, su tun ana yi da ɓoye suka ƙware kawai a majalisa fa shi toya kamar umma mana kawai sai wannan sai to ku gwada mu gani, sai wannan yana yi, wannan ya juya wannan, wannan ya juya wannan, a majalisa, a kan hanya, a layi, a cikin mutane, a cikin suke luwaɗin. Ba wani magana a tsaya a ɓoye fa. Shi yasa manzo Allah yake cewa idan har alfasha ta bayyana a cikin mutane, hadisi Ibn Majah, manzo Allah ya ce to ku jira, wallahi alazim annoba za ta yi wa cikin al'umma. Nan ne da sauƙi. Wallahi wani bawan Allah yana gaya min ya ce idan ka je ka Togo nan Seme Boda, kana fita a Najeriya ce kana zuwa Seme Boda Togo, ya ce wallahi alazim kawai abin da ba za ka gani ba, abin da ba za ka gani ba, ya ce kawai ya adi abin da ka san ana ya ɓoye, ya ce su a fili ake yi. Yace wai idan ka tsaya kana kallon ma ana wani fasikancin a fili, ya ce kai sai a tsaya kallon ka, an san kai bako ne. La ilaha illallah. Sannan daga cikin munanan ayyukansu shine lido, da manzo Allah yake cewa wanda yake aikin lido kaman yana cakuɗa hannunsa da naman alade ne. Aiki suna lido. Sannan kuma wa naqsil mikyala wal mizan. Sannan suna tauye mudu, suna tauye sikeli. Allah ya ce wailul mutaffifin alladhina idaktalu ala nasi yastawfun wa idza kalu aw wazanuhum yuqsidun. Allah ya ce su kuma suna tauye mudu, suna tauye sikeli. Akwai hadisi da Maki sallallahu alaihi wasallam magana mai zafi akan harkar luwaɗi, da binciken masana na zamani, da binciken malaman zamani, da binciken likitocin zamani akan illar luwaɗi. Insha Allah sati mai zuwa za mu ji shi, sai mu shiga magana kan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.